أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri da muke kawowa na inganta rayuwa da lafiya. Shiri ne wanda wannan kafa tamu take kawowa ta Almabruk TV. Bayani akan abin da ya shafi ulcer, wato gyambo, gyambon ciki. Magana ta gaskiya, akwai cututtuka da dama wayanda suke kama da ulcer, amma kuma ba lallai su zamanto su ulcer ba ne. Abu na farko, akwai bidiyo da na yi akan abin da ya shafi riƙewa wanda yake na ƙirji, musamman ɓangaren abin da ya shafi hagu, wanda yana da alaƙa da zuciya. Sannan hagu da dama za su iya riƙewa, ya zamanto ya shafi zuciyan ko kuma ya shafi lungs ɗin mutum, wato huhu kenan, ko kuma ya zamanto matsalar nan a cikin huhu ko a hanta ko a tumbi take. Idan ta hanta ce, tana iya zuwa da issue wanda ya shafi matsarmama, wato maɗaciya. So duka suna kamanceceniya da abin da ya shafi ulcer. Amma abu na farko yadda mutum zai iya ganewa shine blood group ɗinka, shi zai ba da dama ka san maka. A kullum muna faɗa, idan kuka bibiyi videos ɗin da muka yi a channel ɗinmu na YouTube, wato Almabruk TV, za ku samu cima ta kowane irin jini, da kama daga abin da ya shafi blood group O positive ko negative, da B positive ko negative, da AB positive ko negative, da kuma A positive ko negative. Dukkansu kowanne da yanayin abincin shi, sai dai a ce na wane yana kamanceceniya da wane. So matuƙar mutum zai kasance yana cin abin da jininsa baya da buƙata, abin da jininsa baya so, ko kuma abin da cikinsa baya son ɗauka, to zai yi ta fama da abdominal upset, cikinsa zai ringa samun matsala. So idan cikin shi ya samu matsala, definitely mutum zai ringa jin abubuwa irin na ulcer. Misali, mutum ne ya je ya ci abubuwan da suke ɗaure mai ciki. Ana so ya zamanto duk mutum wanda yake mai lafiya ya ringa samun bayan gida kullum so ɗaya. Zai iya yi so biyu ko so uku ma ko so huɗu ma, ba laifi ba ne, amma idan ya kai so biyar, ya riga ya zama cuta. To sai ya zamanto mutum baya samun wannan bayan gidan har sai bayan sati ɗaya, wani kwana 3, wani sati ɗaya, wani kwana 5, wani sati. Na ma samu wadda ta ce min tana yin sati 3 zuwa sati 4 ba ta yi bayan gida ba. Abincin da kake ci ina yake zuwa? Dole zai kume maka a ciki. So idan ya kume a ciki, cikin daga kan abin da ya shafi a tumbinka zuwa abin da ya shafi huhunka, zuwa abin da ya shafi hanjinka ƙarami da babban hanji, duka zai cushe, ya zamanto babu wadataccen iska. To kuma wannan bayan gidan da ka baka samu kayi ba, cikinka ya riga ya bushe, zai samar da iska, iskar nan wadda take kunshe da mai acid. So wannan acid din shi zai ringa muntsilarka har ya zo ya janyo maka wannan gyambon ko ya janyo maka miki, walau ya zamanto a tumbi ne ko ya zamanto a hanyar wucewan a wato esophagus, a hanyar wucewan abinci zuwa ga tumbi, ko kuma ya zamanto a ƙaramin hanji ko babban hanji. So shine zaka ji wani lokacin cikin ka ji kamar ana hura ma mutum wuta, musamman idan ya ci wani abu mai zafi ko ya ci abu mai tsami. To idan har ya zamanto haka ne, ulcer nan in har mutum tana cushe mai ciki ne, ba kwance mai ciki take yi ba, ga abin da zai yi amfani da shi a taƙaice kenan. Amma ga mai buƙatar ƙarin bayani, zai iya tuntuɓar lambobin wayoyinmu da muka saka, ya kira mu don ƙarin bayani, mu fahimtar da shi wayansu abubuwa da bai gane ba, wanda lokaci ba zai ba mu ba mu yi bayanin su a wannan channel ɗin. Abin da zai yi idan har ya zamanto ulcer nan tana ɗaure mai ciki ne, wato baya samun bayan gida wadatacce, to zai yi amfani da bagaruwa da kuma nono ko madara. Bagaruwa za a samu ƙaramin cokali, za a raba ta huɗu. Ƙaramin cokali 1/4 na bagaruwa, to sai a samu madara wadda take ta gari ko kuma madara wadda take ta ruwa, sai a zuba, sai a kaɗa, sai a sha.
Idan ta gari ce, za a zuba ruwa a kaɗa ta sai a sha. In Allah ya so ya yarda, wannan pain ɗin da mutum yake ji, zafin da yake ji na ulcer zai ɗauke, sannan kuma madarar za ta taimaka wurin sake mishi ciki. Kamar yadda muka sani, bagaruwa tana ɗaura ciki. Idan har ya zamanto mutum yana yawan zagawa, idan ya yi amfani da ita za ta ɗaure mai ciki ta hana shi zagawa. To idan ulcer naka ya zamanto mai kwance maka ciki ne, tana yawan sa ka zagayawa, tana yawan sa ka misali zawo za a ce, to ga yadda za ka yi amfani da ita. Duka abu ɗaya ne za a yi amfani da shi, amma salon amfani da shi ɗin ya bambanta. Za a samu wannan gari wadda take bagaruwa ta bagaruwa, bagaruwar jema, za a yi amfani da ita, ita ma 1/4, amma sai a yi amfani da shi da me? Ko a kaɗa shi da ruwa haka kawai a sha, ko kuma a zuba shi a koko a sha. To wannan shine matakin da za a ɗauka. In Allah ya so ya yarda, ga mai fama da matsala wadda take ta ulcer zai rabu da ita. Amma kuma mu sani, duk cuta kowace iri ce tana da sababi. Idan ka kau da sababinta, to za ka rabu da ita. Idan kuma sababinta na nan, to za ta ci gaba da bibiyar ka. Don haka mutum sai ya ringa kula da lafiyarsa, ya lura da abin da idan ya ci yake bata mishi ciki ko kuma yake cushe mishi ciki. Idan kuma ya kiyaye, in Allah ya so ya yarda zai zauna lafiya. Sannan abu na ƙarshe, mutane su guji cin abinci a ƙarancin lokaci, musamman da daddare. Mutum ba zai ci abinci ba sai ƙarfe 9n dare, ƙarfe 10n dare, ƙarfe 11n dare. Abinci bai narke ba, mutum ya koma ya kwanta. Har abada ba ni ke yi ba, Allah ke yi. Amma dai kiwon lafiya ba ƙarya ba ne, ilimi ma ba ƙarya ba ne. In har mutum yana so ya rabu da ulcer, sai ya guji wa'annan lalurori. Dole ya kasance yana cin abincin shi da wuri kafin ya je ya kwanta, abincin nan ya narke a cikin shi. Shine matakin da zai ɗauka idan har yana so ya lafiya wadda take ingantacciya. Idan wannan shine shiganka na farko cikin wannan shirin, kai following, kai subscribing, ka kuma yi sharing dan al'umma su masu amfana. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.